Ina kuke matasa 'yan Nijar? Yau bidiyo naku ne na musamman, ku muna sharing da liking akan labaran da ake ta yawo da su na zargin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou da yin da saka hannu wajen juyin mulki wanda an kai ma hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Wannan abu ne wanda zai ba ku mamaki. Gaya ba ku mamaki, kuma ku tsaya ku yi nazari, ku yi tunani kakin ku yanke hukunci, ku yi tunani. Wani abu ne wanda an ƙirƙira shi saboda an yi amfani da shi domin raba kanunku. An yi yadda za a raba kanunku, yanzu an samo hanya mahita wadda za a raba kanunku, wanda an daɗe dama ana bibiya yadda za a yi raba kanun 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya. Juyin mulki da an kai ma Mohamed Bazoum yau wata 9. Tun lokacin da an kai juyin mulki, wasu makarabbai, wasu makusanta shi Mohamed Bazoum ko kuma makusantan Alhaji Issoufou Mahamadou, gwamnatin jamhuriyar Nijar wanda ya shekara 10, tsohon gwamnatin jamhuriyar Nijar wanda ya shekara 10 yana mulki da kuma bin doka da oda, wanda yau 'yan Nijar kowa ko mutum bai so ya sani cewa Alhaji Issoufou Mahamadou mutum ne wanda yake ya ɗauka ƙasar Nijar. Yau a hito rana tsaka a hurta muku cewa yana da hannu cikin juyin mulki, kuma abu na wanda yake an yi amfani da shi domin yadda za a raba kanunku, kuma kun ka hau saboda rashin kaihin ƙwaƙwalwa da baku da shi, saboda tunaninku bai da ƙarfi, da haka an shigo ta wannan hanya, kuma da dama an yi amfani da wannan dama sun yarda sun hau da cewa lalle haka nan nan. To muna jan hankalinku lalle ku kiyaye, nan gaba za a dare ku idan kun ka amince da haka nan, lalle za a dare ku nan gaba. Idan kun ka yarda wannan virus ya hau, to lalle ta tashi da ku, ta tashi da ku, faɗa muku na muku ta tashi da ku, musamman mu 'yan jihar Tawa. Abu ne wanda yake nan gaba sai kun koma cewa laye gaskiya da kun sani, koma nadama abinda za ka yi da baya koma kai nadama. To amma muna buƙatar ra'ayoyinku dangance da wannan labarai da ake yawo da su. Muna buƙatar ku bayyana mana ra'ayoyinku ta ƙasan comment, ku ba mu shawarwari. Ni dai a nau tunani wannan abu ne wanda yake ƙirƙira shi na an kai, saboda an rasa yadda za a yi a raba kanuwanku, aka biyo ta wannan hanya domin a yi amfani da wannan dama don a raba kanunku. Amma duk da haka ba ku fahimta ba, ba ku gane ko mene ne ake nufi ba. Amma za mu ci gaba da kwatanta muku sai yadda Allah sa kun gane. Abu ne wanda ƙirƙira shi na an kai. An ƙirƙira shi ne saboda a yi yadda za a raba kanun mu 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya. Zan yi bidiyo na musamman. Zan yi bidiyo na musamman wanda zan tattaro bayanai. Zan tattaro bayanai yadda za mu kwatanta muku dukkan yadda lamarin yake tafiya. Duk wanda sun kai wannan ƙirƙire-ƙirƙire za mu bayyana muku su ga hili, ku tabbatar da cewa abu ne wanda an ƙirƙira shi domin a yi yawo, a juya tunaninku ta wannan hanya domin raba kanunku. To ku yarda wannan lamari ya faru. Muna jan hankalinku saboda abu ne wanda nan gaba idan kun gano gaskiya to sai kun yi nadama na yarda da wannan juya ƙwaƙwalwa da an kai muku, saboda rashin an san wasu ba su da kaihin tunani, an kai amfani da wannan saboda ai ƙoƙarin raba. Amma wanda duk ya yi gardama bai san wanda duk kaga ya yi jayayya bai san abin da an ka shirya na ba, bai san makashin da an ka shirya ba. Wannan mutane da kuke gani waɗanda aka biya kuɗi domin su tahi eskadiri lokacin da an ka zama eskadiri na zaman dirishin na korar jakadan ƙasar Faransa da abubuwan da duk an kai dai, mutane wanda biyan suna an kai sun kai wannan. To kuma wannan mutane a halin su ne ke rubuce-rubuce a bisa réseaux sociaux wanda mu waɗannan mutane 'yan lumana da kuke gani na bayyana ma, zan bayyana muku fuskokinsu. Mutane ne wanda suke suna da wuyan lamari, suna da wuyan lamari. Kina abin da muke kira gare ku, ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan da wannan mutane, saboda mutane ne wanda suke za su bayyana maka huskoki kamar suna da kirki, Amma a cikin zukatansu mugunyar anniya ce a gare su. Mugunyar anniya ce a gare su, zuciyar nasu bai ƙirin suke. Za su yi ƙoƙarin yadda za su yi su raba kanunku domin su sami dama cimma gurinsu. Sami dama cimma gurinsu kenan ga ku yarda a raba kanunku mu 'yan Nijar. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou mutum ne mai daraja, mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda yake ya fi kowa san Nijar ta ci gaba. Kuma inda ake nan ɗan ɗan shi na cikin shi shina daga cikin wanda aka kama aka liƙe. Ya hi son ɗan shi bisa ga kowa. Na san dai da cewa da yana iya yin wani abu da ya yi abin da za a hiddo ɗan shi daga gidan kwaso. To amma duk da haka ana ta yawo da hankalinku, ana ta juya da tunaninku, kuma he ku bi ku yarda. Ba ku tsaya ku yi nazari, ku tsaya ku yi nazari ku ga menene ake ne yi kakin ku yanke hukunci.